أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله رب العالمين. باب تحريم العقوق وقضية الرحم. Wannan karatu namu za mu tashi akan babi da ya magana akan haramcin bijirewa iyaye da kuma yanke zumunta. Ma'ana ba a so mutum wanda muka gama ya yi magana akan girmama iyaye, cewa daga haƙƙin Allah a bauta masa kar a masa shirka, sai ya biyar da girmama iyaye. To da aka gama wannan jawabi, yanzu kuma a wannan babin za a yi magana akan an haramta mutum ya saba wa iyayensa ko yanke zumunta ma gaba ɗaya. قال الله تعالى، الله تعالى ya ce فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. To kamar yadda dama mai littafin ya faɗa, duk babin da zai kawo zai buɗe mana da ayoyin Ƙur'ani. To ya buɗe da waɗannan ayoyin, ya ƙara da cewa wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Wa qala ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Waɗannan su ne ayoyin da ya buɗe mana da su. Ya ce haƙiƙa ya kusata idan kuka juya baya kuka zama kuna ɓarna a bayan ƙasa, to abin da zai haifar shine za ku dinga yanke zumunta. Ma'ana juya baya da ɓarna a bayan ƙasa zai sa a dinga yanke zumunta. Sai Allah ya ce kuma masu wannan irin sifofi na ɓarna a bayan ƙasa da yanke zumunta, Ubangiji ya la'ance su, ya kurmantar da su, ya makantar da su. Ma'ana abin da zai faru a ƙarshe kenan, in suka zama suna ɓarna sai zama suna yanke zumunta, sai zama sun la'anar Allah ta sauka a kansu, an kurmantar da su, an makantar da su. Ma'ana ga abin da ya kamata su gani ba za su gani ba, abin da ya kamata su ji ba za su ji ba. Sannan ya ƙara da cewa wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqi, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah bayan an ɗaura shi, an ƙarfafa shi. Sannan wa yaqdauna ma amara Allah bi an yusala, suna yanke abin da Allah ya yi umarni a sadar. Sannan wa yufsiduna fil ardi, suna barna a bayan ƙasa. Ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Waɗannan su ne wanda Allah ya la'ance su kuma suke da mummunan gida, ma'ana mummunan makoma a lahira. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya sake faɗa cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya ce lallai rabbuka Ubangijinka wa qada ya yi umarni, ma'anan qada a nan umarni, cewa Ubangijinka ya yi umarni Allah ta budu illa iyahu, kar a bauta wa komai sai shi shi kaɗai. Sannan wa bil walidaini ihsana wa asinu bil walidaini ihsana, sannan ku kyautata wa iyaye kyautatawa. Sai aka kawo shi da masdari cewa ihsanan kyautatawa, ma'ana duk wani nau'i na kyautatawa ana so a yi wa iyaye. Imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma, aka ce in ɗaya daga cikinsu ya kai shekaru na girma ɗayansu, aw kilahuma ko kuma dukansu, to fala taqul lahuma uffin, kar ka gaya musu ko da uff, mana ko da ƙaramar kalma ta wulaƙanci kar ka gaya musu. Wala tanharhuma, kuma kar ka wulaƙanta su. Wa qul lahuma qawlan kariman, ka gaya musu magana ta girmamawa. Mana abin da ke tsakaninka da iyaye shine kalma na girmamawa. Wa fil ma jana zulmi min rahma, sannan ka sauke musu fukafukinka saboda girmamawa, wai ka durƙusa kenan ake nufi, kai ƙasa da hannayenka in ka zo wajensu. Wa qul rabbi irhamhuma, saboda shi dan adam bai da fukafuki amma yana da hannaye.
Wa qul rabbi irhamhuma, sannan ka ce musu ya Ubangiji ka ringa roƙa musu Allah, kana cewa ya Allah ka ji kansu, ka musu rahama, kamar rabbayani sagira, kamar yadda suka girma suka ainihin min tarbiyya ina ƙarami. Kullum ya zama addu'a ne tsakaninka da su. To wannan su ne ayoyin da ya buɗe mana babi da shi. Sai hadisai kuma da zai biyar yanzu. Wa an Abi Bakrata Nufai ibn al-Haris radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ala unabbiukum bi akbar al-kaba'ir ثلاثة? قلنا بلى يا رسول الله. قال الإشراك بالله وحقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس فقال ألا وقول الزور